Barkanmu da warhaka a cikin shirinmu na labaran Kano da kewaye, wanda yake tattaro muku al'amuran yau da kullum da kuma abubuwan siyasa da ke faruwa a birnin Kano. A yau ma wannan bidiyo namu zai tabbatar muku da kawo muku sahihan labaran da suka faru a birnin Kano. Za a iya cewa wasu muhimman abubuwa kuma labarai da suka fi taɓa hankulan mutane ko kuma suka taɓa zukatan al'umma. Bai wuce maganar wato bidiyon nan na Ganduje, wanda gwamnatin jihar Kano ke ci gaba da bincike kansa, musamman ma ɓangaren wato Muhuyi Magaji Rimin Gado, shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa. A jiya dai za a iya cewa an gudanar da taron manema kuma masu bincike na ƙwaƙwaf kuma masana ne akan abin da ya shafi bidiyo da kuma midiya. Kuma za a iya cewa zaman dai ya ba da armashi duba da yadda an samu mafita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. A wannan tasha ta mai albarka, da yanzu ku fara ziyartar muku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora zuwa gare ku cikin sauƙi. Tsohon gwamnan jihar Kano da Abdullahi Umar Ganduje na ci gaba da fuskantar ƙalubale, musamman ma a daidai lokacin da jihar Kano ake bincike ko kuma a ce dawowar Muhuyi Magaji Rimin Gado, shugaban hukumar wato kula da haƙƙin al'umma da kai koke-koke sannan kuma da cin hanci da rashawa ta jihar Kano. A jiya dai an yi taro na musamman kuma aka kunna wancan bidiyo domin dai yi masa ƙwallon ƙwaƙwaf da kuma yin bincike na musamman dangane da sahihancin wancan bidiyo. Inda ba kuma manta ba, an nuna hoto Abdullahi Umar Ganduje cikin wani bidiyo wanda aka gan shi yana karɓar daloli daga hannun wani ɗan kwangila. Hakan ya sa kuma ake zargin cewa wannan bidiyo gaskiya ne. A daidai lokacin da kuma gwamnatin ta Abdullahi Umar Ganduje ta musanta wannan zargi tun a lokacin da Jafar Jafar ya ɗauko wannan tuhuma ko kuma yake nuna wannan bidiyo. Amma gayyaci Jafar Jafar ɗin zuwa majalisa a wancan lokacin da Abdullahi Umar Ganduje ke gwamna, wanda kuma Jafar Jafar ya tafi haɗa Alƙur'ani mai girma domin dai rantsewa. Wannan ya tabbatar wa al'ummar jihar Kano tun a wancan lokacin cewa wancan bidiyo gaskiya ne. Domin kuwa wancan bidiyo idan babu ƙanshin gaskiya, Jafar Jafar ba zai rungumi Alƙur'ani ba har ya rantse. Sai dai kuma babban abin da ya faru a jiya ya ƙara tabbatar wa al'ummar jihar Kano, musamman ma jam'iyyar NNPP da ke da ƙorafi kan wancan bidiyo da kuma ake ganin cewa batun cin hanci da rashawa ne. Taron ma dai na jiya da aka yi ƙarƙashin jagorancin Muhuyi Magaji Rimin Gado wato ya tabbatar da cewa wasu sahihai labarai na nuni da cewa wannan bidiyo ba ƙage ba ne ba kuma ƙazafi ba ne. Wato dai real bidiyo ne kuma ɗauka ce ta musamman ta ɓoye aka yi, kuma ba wai ƙirƙirarren abu ba ne, a'a, abu ne wanda ya faru. Wannan dai shine matsayar masu bin ƙwaƙwafi da kuma binciken ƙwaƙwaf wanda suka tabbatar da sahihancin wannan bidiyo. Sai dai har yanzu ɓangaren Abdullahi Umar Gandujen da kuma tsohuwar gwamnatin ta jihar Kano babu wani takamaiman bayani na cewa na ko ƙalubalanta ko kuma amincewa. Ana sa ran dai wannan bidiyo tunda an tabbatar da sahihancin shi za a zuba ido a ga abin da hukumar za ta yi.